Assalamu alaikum mutane, barka da wannan lokaci.
Yana yi ne don kawai sauƙi haƙƙin ta da ke kansa. Shi yasa ma yake tunanin anya yana da lafiya kuwa, don shi bai taɓa jin sha'awar matarsa ba sam. Mata kuma ko inda suke baya kalla bare ya gano matsalarsa, ai lafiyarsa kalau. Amma babban abokinsa Sultan ya ce dan baya son matarsa ne shi yasa baya jin sha'awarta. Duk ranar da ya haɗu da real love ɗinsa za ta yi busting ɗinsa, sannan zai tabbatar lafiya yake. Umar kuwa gani yake ƙarya ne kawai abokin shi yake mishi, amma ba wai haka ba ne. Ya ƙi yarda kwata-kwata ya je hospital, da dama a Turai sun ce lafiya lau yake. Wannan kenan kaɗan daga cikin the most handsome and sexy Umar. Ku biyo ni masu saurare don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta sunana fa Abubakar Sadiq Namiji One. To, na garzayo duk da dai na cinye ɗan guzuri na, na dawo gida Najeriya. To, albarkacin wa'annan masu taya zanen da waɗanda ba su da shi, duk dai wanda ya fito a garin. Albarkacin su na cire na samu aka ɗan rage min hanya. Kun san ka fito filin jirgin baka da ko sisi. To ni security ba gani na suke balantana ku ce za su tajan. Kawai da suka kalla sun ga alaman dai ina bukatan a da ni gida Najeriya, sai suka da ni. To, Najeriya. Na da Abuja, garin da ake ji da naira, wajen gari na fita, wato wajen garin na fita. Gidajen masu rangwame rangwamen gwamnati, wato masu gata wanda suke kaiwa da kyar suna iya sana'a da suke haya a wajen Abuja. A taƙaice dai na bar gidan masu kuɗi na da gidan talakawa inda ake dan haya a gefe gefen garin Abuja. Kun san cikin gari sai kai wani ne ka samu gida. Wanda suke dan sana'a dai kafin a karasa cikin garin Abuja, daidai gefen titi na hango wata yarinya tana sai da apple da dafaffen kwai a titi. Take bi tana miƙawa, tana window, tana mota tana saidawa apple and egg. Tana bi mota tana around, tana ɗaga musu mota domin su tsaya su sai abin da take saidawa. Haka take yin tallanta dai a haka a haka. Kallon ta ne sosai, yarinya ce yar kimanin shekara 15, ta haɗa gumi sakamakon ranar da ake zabgawa. Sanye take da wata yar doguwar riga ja da kaɗan ta wuce gwiwarta. Rigar ta ji jiki, ta koɗe, ta je mai ta fita hayyacinta, ta fita daga hayyacinta gaba ɗaya. Ɗan kwalin kanta ma wallahi in ka gan shi baƙi ƙirin, amma kana kallon yarinyar fes da ita, rigar kar ita kaɗai ce take da datti. Da gani gidansu da tsafta, amma sai dai babu dukiya. Yarinyar na ƙurawa ido, na ƙasa ɗauke ido na saboda tsananin kyau da tsarin sura na wannan yarinya. Ƙerarriyar yarinya ce mai cikar zati, don kana kallon ta kasan ta haɗu, ta haɗa jinsi da Larabawa, ba sai na faɗa maka ba, domin duk yadda aka yi in ma ba Larabawa ba to da Fulani ta haɗa. Da gani nan gaba za a yi mashahuriyar budurwa kyakkyawa wadda duk ƙasar Najeriya za a rinka nuna ta da yatsa. Duk motar da ta wuce sai ta kalle ta, wasu har tsayawa suke suna cewa, "Kai, wannan yarinya ta haɗu ya haɗuwa, anya ma ba za mu aure ta ba?" To, santala santalan kafafunta na kalla na jinjina kai. Sama na yau na ci karo da makeken hips ɗinta da tudun mazaunai wasu ɗas da su nan. Na ce, "To fa, yarinya karama kenan, nan gaba fa ya za a sha?" Gaskiya za a sha kallo, domin ga dukkan alamu motoci za su dinga karo da motoci, babura za su rinka karo da babura. Ina yin gaba na ga idon garin, wato bobs, su ma dai ba su girma ba, ƙananu yanzu suke tasowa, nan gaba su ma gaskiya kam. Wuyanta na kalla na ga wasu ‘yan ɗigo-ɗigo baki sun kai biyar wanda ake kira tawadan Allah. Wuyanta mul da shi, kaɗan ake ganin shi kaɗan kaɗan. Fuskarta na tafi sawa ido, bakin nan na hango light pink da cutlass masu matuƙar kyau, haƙora ƙanana ɗas ɗas farare tas. Hancinta na kalla mai kyau da tsayi gami da tsini, amma ba mai yawa ba, da ɗigon baki ɗis akan hancin wanda ya ƙara ƙawata fuskarta. Idanuwa daidai, ba manya ba, ba ƙanana ba, farare tas tas kamar madara. Gashin kanta wanda ya lub har gaban goshin kanta, saje kaɗan, yala yala baki sitik, bata da girman goshi sosai. Lol. Gashinta ta tafke jelarsa har ya wuce tsakiyar bayanta, domin gashin gashi yana da kyau ga tsantsi. Sa ido na bai tsaya nan ba masu saurare, sai da na kai kallo na wajen kunninta ƙanana masu kyau, farare ce ƙar, ranan da wahala ma yasa ta ɗanyi duhu a hakan. Tallanta kawai take yi a titi, ba ta sauraron kowa, domin ni da na niyan kallon ta ma a dabara da dabara na kalla. Wasu dan kyanta suke sayan kayanta domin tana da kyau, wasu dan ta kula su su samu damar lalata mata rayuwa suke mu'amala da ita ga dukkan alamu da na kalle ta. Shi yasa ba ta kula su sam, don haka tana zuwa tsallake titi ta dan saida abubuwan da take saidawa. Wata ‘yar yarinya na gani ba za ta wuce shekara 9 ba, mai kama da mai tallan apple da egg ita ma, amma sai dai a kira ta da like chocolate dan ba fara bace ita. Hannun mai sai da apple ta kamo tana, "Anti Kilas, ki zo, in ji Ummi, tallan ya isa, wani yunwa muke ji, ki dafa mana abinci." Hannun yarinyar Ikilas ta riƙe tana murmushi, "Okay Suhaila, dama yanzu zan dawo gida. Ya school?" "Normal aunty."
An ce ban biya kuɗin books ɗin da aka ce mu siya ba, ranar Friday za a rufe. Sorry baby, akwai kuɗin zan baki gobe, never mind. Bokitin ta ɗauko wanda ƙoyi yake ciki, ta ƙara apple saura leda biyu. Gida suka wuce ita da ƙanwarta, ni ma na rufa musu baya. Tafiya suke yi ba wani nisa da titi, wani gida suka shiga wanda zai iya zuwa ƙarfe zai iya zuwa 3 a lalace. Kaf gidajen da ke unguwar suna cikin mafi rangwamen gata, wato gida dai mafi karantar rashin dukiya. Gida ne na bulon siminti amma kamar kango tsabar lalacewa. Ɗaki biyu ne sai toilet wanda rabin katangar toilet ɗin na ƙarfen langa-langa ne, sai kicin ɗinsu su ma na langa-langa ne. Gidan ko ina da simintinsa a dabe yake. Ɗakinsa kuwa duka-duka ledar tsakiyar ɗaki ce, kusan sabuwa ce, amma abin mamaki wani bed na gani na gaske kalar na ƙasar waje ya sha katuwar katifa. Ga wata spaya katifa jingine a bango gefe guda. Wasu kayan kicin ne da na cin abinci na gaske masu tsada a katon kwali har biyu. Gefe can wata sif ce ita ma kalar bed ɗin, da gani an sha wuya wajen shigar ta ɗakin. Rabin sif ɗin kayan sawar su, rabi kuma suke ɓoye kayan abincinsu a ciki da sauran tarkace. Duk a ɗaki ɗaya. Ɗaya ɗakin kuwa leda ce da santa kafet mai kyau kuma da gani mai tsadar gaske ne. Na yi mamaki, wasu kujeru na gani na alfarma guda uku, wato two seater, one seater, three seater. Ba don ginin mara kyau ba, da falon ya fi haka kyau. Wata TV na gani katuwa mai kyau kamar plasma, tsarin ta girke akan wani glass TV stand. Gidan ko ina kali yake, sai kamshin turaren wuta ke tashi. Wata dattijuwa na hango a zaune tsakiyar tabarma tana fere doya. Na ƙare mata kallo, wannan sai dai a kira ta kakarsu amma ba Ummi ba, dan naji suna faɗa. Jikinta suka zube wash. Ummi tsohuwa mai ran ƙarfe, sun magaji, mun gaji gaskiya. Kowace tana ta dakuna tsohuwa tana dalla ku ɗaga ne za ku ƙarasa ni ne, kun wani zuwa kun zube mini a jiki, sai wani warin rana ma kuke gaba ɗaya. Ke Faratu, tashi ki mana girki, ki wanka ki huta, gashi na rage miki hanya, na fere doya, na miki jajjage. To Ummi, na gode ko da wannan ƙoƙari, bari na yi sallah tukun sai na ɗaura ko. Sallah ta ta shiga kicin, fatan doya ta yi musu sannan suka ci. Wanka ta ta shirya, kanwarta Sala ta riƙe hannuwanta suka wa Ummi sallama. Ummi, mun tafi Islamiya, daga can za mu je kasuwa domin saro apple, za mu je ma gidan gona sai kawai mu sai sabo saboda gobe. Addu'a ta musu suka wuce. To ƴan uwana masu saurare na, to wai wace ce Ikhlas? Babansu Abdulrahman Sadiq ɗan asalin ƙasar Libya ne, Balarabiyar Libya, a can wani ƙauye a yankinsu. Rayuwar sama aka musu mai matuƙar yawa wanda ya haddasa ruwan sama aka musu mai matuƙar yawa wanda ya haddasa ambaliyar ruwa a yankin. Da ƙyar aka samu aka ceci mutane da basu fi 10 ba, wasu kuma mutum biyar suka taimaka wa kansu da raƙumansu suka yo hanyar Najeriya. Su kwana su tashi a Sahara har Allah ya kawo su gida nan ƙasar mu Najeriya. Har suka saukar a Jigawa State da raƙumansu, maza ne su biyar, haka suka faɗi tashi a ƙauyukan Jigawa, ciki har da Abdulrahman Sadiq baban su Ikilas kenan. Ana haka har mutum biyu suka rasu, suka rage saura uku. Sauran biyun suka koma Libyan su suka bar Abdulrahman a Najeriya. Ya sha wuya, ya sha talaushi, ya sha ƙauyanci, ya sha rashin abu. Har ya fara aron gona yana noma, da haka ya ci gaba har ya fara samun kuɗi, ya mallaki gonaki a wani ƙauye da ke cikin Roni. Nan ya haɗu da Abu Bafulatana, wato ya haɗu da Abu Bafulatana, wato babar su Ikilas, kishiyar babar Abu ce ke gallaza mata, kasancewar kafin baban Abu ya rasu sun rabu da babarta, shi sun rabu da babarta, shi yasa ya ƙwace ‘yarsa Abu ya bai wa matarsa riko. Nan Abdurrahman ya faɗa santa, ya tausaya mata, da haka ya dage sai da aka aura masa Abu. Bayan auren su arzikin Abdurrahman ya shahara ga ƙauyen nan, ana musu sharri dan mafiya ne shi. Haka Abu ta haifi Ikilas, wacce sak babanta ta kwaso. Daga nan ya kwashe su suka koma Abuja da zama tare da babar Abu, wato Hajiya Asma'u, wacce yanzu suke hannunta kenan, suke kiranta da Ummi. Tun tasowarsu suka ji mamansu da abbansu suna kiranta Ummi, shi yasa suka saba su ma suna cewa Ummi, har yau suke ce mata Ummi, ba su daina ba. Abdurrahman sai da ya mallaki gida a Abuja. A haka har ya biya musu aikin haji ta ɓangaren noma. Sannan ya ziyarci ƙasarsa, ya nuna ma ‘yan uwansa matarsa.
'Yan uwansa maza guda biyu da suka rage a duniya haka Maman Asmai, wato Ummi kenan, duk ya haɗa musu hanyar da ko sabo da halin rayuwa za su iya neman 'yan uwansa, ya nunnuna musu komai. Bayan Suhaila na da shekara 7 da haihuwa, Abu, maman su Ikilas, da mijinta Abdurrahman, baban su Ikilas, suna hanyar dawarsu daga Jigawa zuwa Abuja suka tafka hatsari inda Allah ya musu rasuwa. Dukansu an yi jaje da jimami yayin da kakarsu Ummi ta kira 'yan uwanta ta sanar musu. Har Najeriya sun zo kuma sun ba wa su Ikilas nasu gudumawar don su ma ba 'yan uwansa.
Ku yi ƙoƙarin danna mana subscribe a wannan tasha tamu, sannan ka danna ƙararrawa. Idan kuma ka riga ka yi, sai ka ƙoƙarin yi mana like a wannan bidiyo kamar yadda wannan yake ta ƙoƙarin yi. Kana ku faɗi menene ra'ayinku akan wannan bidiyo. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu.